Na waiwayo dangane da abin da ya shafi siyasar Kano. Ni ba ɗan Kano ba ne. So amma kamar yadda na sha faɗa, da al'amarin da na ga yana da alaƙa da addini ko aƙida, wallahi nakan fito magana daidai abin da zan iya yi ko a wace jiha ce. Amma idan al'amari bai shafi wannan ba, wannan al'amari ne da ya shafi ra'ayin mutane da kuma abin da suke ganin ya kamata ya zama alkhairi gare su a jihar su. So a taƙaice, wannan saƙo ne na musamman zuwa ga Kanawa da kewayensu. Na farko, muna ganin sauye-sauyen da ake samu na siyasa tun daga kan zaɓen sanatoci, 'yan majalisu da sauransu, sai kuma gwamnoni. Muna ganin sanarwar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fitar dangane da wanda ya tsayar a matsayin ɗan takarar gwamna da zai kamata Kanawa su goya wa baya a zaɓen 2027. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kai mu rai da lafiya, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari. Kwankwaso yana daga cikin shugabannin da nake ƙauna a cikin shugabannin da muke da su a Arewa, kuma idan gaba ya zo cikin karatu muna yawan maganganu da fatan alkhairi gare shi bisa alkhairan da ya yi wa jihar Kano wanda ba za a manta da su ba. So amma wannan ba shi ke sa mu mutum makauniyar biyayya ba, domin idan muka yi ma mutum makauniyar biyayya, mun daidaita shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun daidaita matsayinsa da Allah, mun daidaita matsayinsa da manzon Allah. Duk duniya ba mutanen da ake wa makauniyar biyayya in ba Allah da manzansa ba. Su ne ko da ba ka so, in suka ce ayi abu kaza, dole ka yi ra'ayinsa, saboda ra'ayin ya fi su sun fi ka sanin waye kai. Amma irin wannan makauniyar biyayya da wasu ke yi, ta yadda wasu saboda soyayyen wane ni zan yi wane, ko da kuwa bai taɓa kawo amfani ba, ko da kuwa zai iya cutar da mustaqbal ta al'umma, to wannan babban tashin hankali ne kuma akwai hatsari. Mataki na gaba, gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mun ga ya yi wa wasu, ya nuna wasu da ya kamata su fito takara kuma a zaɓe su. Daga ciki akwai shi mataimakin gwamnan Kano mai ci na yanzu, Abba Kabir Yusuf, wanda ya resigning shi kenan, wani mataimakin gwamna kenan da ya resigning, wanda Kwankwaso ya ce a zaɓe shi. To kaga tun daga nan wajen an samu matsala. Me yasa? Saboda ana zaɓen shugaba ne da baya nuna bambanci da ɓangaranci. Duk shugaban da za a zaɓe shi ya nuna wani ɓangaranci, to wannan shugaba bai cancanta ya wakilci al'umma ba, bai cancanta ya zama shugaban al'umma ba, domin ba za a samu adalcin da ake buƙata ba. Domin shi shugabanci baya nuna, idan za ka yi shugabanci to ba a buƙata ka goyi bayan wani ɓangare. Abin da ake so kullum ka yi adalci, ka bayyana haƙiƙanin yadda al'umma za su zauna lafiya kuma kansu ya haɗu. Kuma wajabciyar mas'uliyar da aka ɗaura maka na kula da al'umma nan, ka kula da ita yadda ya kamata, ba tare da nuna wane ɗan jam'iyya ta ba ne, ko wane ɗan addini na ba ne, ko wane ɗan ƙungiya na ba ne, duka ko wane ɗan ƙabila na ba ne. Kowa Allah ya ce ku yi mushi adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Daga lokacin da aka samu mutum kafin ya samu wani matsayi ya fara nuna wani irin ɓangaranci, to wannan mutum bai cancanta ya ci gaba da zama shugaban al'umma ba, domin wannan kuwa zai haifar da farraƙewa da lalacewan al'umma da kuma haɗa hatsaniya da kuma ƙoƙarin cutar da wasu ɓangare. Mun ga irin rawar da shi wannan mutumi da aka yi appointing nashi a matsayin gwamna, a matsayin yanzu shi ya kamata a zaɓa, mun ga irin rawar da ya taka wajen ganin cewa wai an fito da Abdul Jabbar, ya kamata a yi masa adalci, tare da irin abubuwan da ya bayyana a media, kowa ya zama shaida game da mutumin nan bayi da gaskiya kuma abin da ake tuhumansa ya aikata. Amma a lokacin sai nuna ɓangaranci har ya so ya nema masa mafita, kuma wannan abin ya bayyana har a media, mun gani mun ji, kuma a wasu lokutan ma mun yi martani. To irin wa'innan ba irin mutanen da ya kamata ba ne su zama jagorori na al'umma, musamman babban kujera irin wannan kujera ta gwamnan jihar Kano, wanda al'umma da dama suna kowace aƙida suna da nasu. To ko shakka babu, Abdul Jabbar ya saba wa duk musulmi akan aƙidar da yake kai, kuma hujjoji suna ci gaba da bayyanuwa. Kuma da kansa a wannan lokaci mun daddanna sautinsa tun bayan zama da aka je aka yi bayyana cewa ya yi kuskure. Daga ƙarshe aka zuga shi ya ƙara komawa ya doge akan kuskurensa, wanda shine ta kai shi matakin da ya kai a yau. To lalle muna sanar da Kwankwaso shi ba annabi ba ne, kuma shi ba Allah ba ne da za yi masa biyayya ido rufe. Dole duk abin da ka kawo sai mun tantance a matsayin mu na masu ilimi ba jahilai ba, a matsayin mu na masu wayo ba wawaye ba. Abin da muke so shine a yi ƙoƙari a yi balancing. Dole ko ka ƙi ko ka so, addinin a wannan siyasa tana da alaƙa da addinin mu, tana da alaƙa da kowane irin al'amari da ya shafi rayuwar al'umma. To kuma babban al'amarin mu shine addinin mu. Daga lokacin da addinin mu ya zama kashin baya, a wani lokacin kuma mu za mu sa kafan wando ɗaya da wanda yake ganin cewa addini ba zai ci gaba ko kuma za a ci gaba da yi wa addini propaganda. Kuma alƙawari ne gare mu, duk mutumin da ya sa kafan wando ɗaya da addini ko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi za mu yaƙe shi a kowane irin mataki iya ƙarfinmu. Wannan ka'ida ce, za mu yaƙe shi iya ƙarfinmu. Domin yanzu ba za mu duba alaƙa ka da wane saboda wane yana kishin al'umma ba, kai muke dubawa. Don daga ƙarshe shi kanshi wanda ya sa kan mutane nawa ya sa suka ci amanarsa. Kenan idan har dan shi ake yi, to kenan za a ci gaba da wawantar da hankulan mutane, ana wasa da hankulansu. Ya kamata mutum mu zama independent da kanmu, ya zama muna lissafi da tunaninmu. Duk lokacin da wani ya kawo wani abu, to mu duba mustaqbal nashi. Da haka za mu iya cewa wanda aka saka a matsayin wannan kujera, za mu iya cewa sakamakon abin da ka aiwatar, wato shine wane ne? Aminu Abdulsalam ko shine wanda aka ce an saka shi a jam'iyyar NDC. To ka sani Qur'an Ahlus Sunna na jihar Kano da sauran al'ummar da suke da kishin sunnar Manzon Allah, lalle ƙuri'unsu suna rawa ta fuskan zabenka. Har sai ka fito ka bayyana wa duniya irin matsayar da kake da shi a wancan abubuwa da ka hukunta a baya, sannan ka bayyana yadda kurakuran suka gabata da kuma yadda za ka nemi yafiyar Allah da al'umma. Sannan mu duba yiwuwar me ya kamata ya a mataki na gaba. Ɗan takara na biyu da na ga an sake zuwa an saka shi, shi ma wani matashi da ake cewa Aminu Warkal. An sha turo mana bidiyon shi wannan matashi yana sukan malamai, musamman manyan malamai irin su Dr. Sani, yana yanko karatukansu, kuma mun ga irin gudunmawar da yake bawa ɗan Tatsine Masussuka wajen rusa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake shekara sama da 1000 ana aiwatarwa a faɗin duniya baki ɗaya, wanda ba a Najeriya aka saukar da wannan addinin ba, amma ya zo shi ɗan Najeriya yana so ya bayyana wa mutane cewa shi ya gano abin da duk malamai ba su gano ba, kuma ya samu goyon baya. Mun ga bidiyoyinsa shi wannan mutumi da aka ce an naɗa shi ya zama wakili wani yanki a jihar Kano. Ni ba ɗan yankin ba ne, amma na san ina da wakilai Ahlus sunna masu kishin sunnar Annabi da kuma wato ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So mun ga yadda matashin a baya su soki hatta shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya kuma soki malaman sunna, yayi ƙazafi, yayi sharri, ya cicci mutunci, yayi duk wani abin da zai yi. A mafi daman al'amura zaka ga maganganunsa suna da alaka da sukan malaman sunna da kuma goyawa waɗanda yake ganin suna ra'ayi ɗaya da suke wasu ƙungiyoyi daban-daban ko ɗariƙoƙi daban-daban. To wannan mataki za mu iya gaya ma wannan matashi da duk wanda suka ɗora shi cewa haramiyar ka ƙuri'un Ahlus sunna da kuma masu kishin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma za mu iya duk abin da za mu yi domin mu yaƙi irin waɗannan mutanen, don mun tabbata in sun samu wannan matsayi ba za su yi adalci ba, ba kuma za su daidaita al'amuran da Allah ya ce su daidaita ta ba a matsayin su na shugabanni. Da haka ba mu buƙatar irin mutanen nan a shugabanci, domin mutane ne waɗanda za su iya hada husuma, za su iya hada wato al'amura ya cakuɗe na al'umma. Da haka babu dalilin da zai sa a yanzu kuma a wayi gari a ce irin wa'innan mutane sun wayi gari sun zama shugabannin al'umma. Da haka ba mu hana kowa ya ra'ayi ba, ya je ya zaɓen wanda zai zaba, ba mu hana kowa ya ba.
Kai da kake ganin kuna ra'ayi ɗaya, kana da daman ka zaɓe shi. So amma muna magana ne da yawunmu da yawun Ahlus sunna masu kishin Annabi da sauran mutane da suke da kishin sunnonin Annabi. Lalle ko shakka babu, ƙuri'unmu mu masoya manzon Allah, masoya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haramiyar irin waɗannan mutanen ne, kuma har abada ba za su taɓa samun goyon baya daga Ahlus sunna ba. Kuma za mu iya ƙoƙari wajen wayar da kan duk wani masoyin manzon Allah, masoyin sunnar Annabi, ya ƙaurace wa zaɓen irin waɗannan mutane a kowane irin mataki na kujera, domin ya zama uquba gare su na wato ainihin yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma a baya ma mun sha jin cewa kamar yana faɗa cewa shi baya ma buƙatan ƙuri'un Ahlus sunna. Allah shi ke ba da mulki, ba kowa ba. To amma kuma Allah na ba da mulki ta hanyar sababi, dole sai an yi riko da sababi, sannan kuma Allah ya tabbatar. To kuma insha Allah Ahlus sunna suna daga cikin sababin, kuma in Allah ya da wannan sababi zai yi tasiri a kanka. Allah ta'ala ya kiyaye, ya ba mu dama. Idan maganganuna sun bata ma wani rai, ban yi dan ya bata ma wani rai ba, na yi ne don ya zama kishi ga addini da kuma sunnar Annabi, kuma don ya zama izina wa sauran mutanen da za su dinga ɗaukan ɓangaranci ba tare da lissafin me zai je kai ya komo a gaba ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.